Abubakar Gumi ita kyauta da kayan kamfanin da komai da motocin da abubuwan, suka ce sun ba Malam Abubakar Gumi kyauta. Malam bayan ya yi godiya sai ce, to ku zo mu je. Ya ɗauko su ya zo da su Jama'atu Nasril Islam, ya ce to maimakon ni a bani ni kaɗai in riƙe ta, gara a ba wannan ƙungiya ta musulunci wadda take ɗaukar nauyin al'ummar musulmi na ƙasar gaba ɗaya take aiki. Aka ɗauki masakar aka ba JNI, Jama'atu Nasril Islam. Kai a yau kana ganin akwai malamin da zai iya haka?
Ban san shi ba dai tukuna. Da ma bari mu aika sako ga masu kallo su. Na san za mu yanke wannan tarihi a taƙaice. Wane da kuke ganin zai iya wannan sadaukarwa kamar yadda marigayi Sheikh Abubakar Muhammad Gumi, a ce an baka kamfani na masaka na Notice ne, sunan masu kamfani kenan Notice.
Eh, yawwa.
Notice ne. Da yake ni da atamfa ne.
Yawwa, very good, very good.
Notice ne. To wannan kamfanin aka ba malam kyauta, ya dawo da shi a hannun jama'a
Jama'at Nasril Islam.
To zuwa yanzu me makoma kamfanin?
To wallahu alam. Amma ni nan kaga na yi mana wa'innan misalai ne. To yau a samu wani ɗalibin ilimi ya tarjama wannan tarihi na littafin Hausa, akwai na Turanci, ga na Hausa, yanzu kuma gashi an maida mana shi na Larabci.
Inji Dr. Ibrahim Jalo Jalingo.
Dr. Sheikh Ibrahim Jalo Jalingo. To kaga wannan aiki da ya yi Ba ƙaramin aiki ba ne, kuma ya cancanci yabo, kuma ya cancanci a nuna an ji daɗin wannan aiki da saboda haka tsakanina da Allah ina mashi Sheikh Dr.
ba ƙaramin aiki ba.
Ibrahim Jalo Jalingo addu'ar fatan alkhairi bisa wannan nagartaccen aiki da ya yi. Kamar yadda na faɗi daman tun farko, shi Allah ya azurta shi bai da ƙyuyar rubutu.
Rubutu na, alhamdulillah.
Allah ya mana taimako, Allah ya mana jagora. Saboda haka suka nuna za su kaddamar da littafin ranar Asabat.
Wannan Asabar ta
Wannan Asabar ɗin nan ta jibi. Ni ma a matsayina na almajirin marigayi Sheikh Abubakar Gumi, ni ma sun gayyace ni. Kuma in Allah ya so yadda zan amsa gayyata.
To mu ne yan take baya ke.
Eh, insha Allah. Allah ya mana gudunma.
Kusan za a gabatar da wani littafi a ranar Asabar a nan birnin Kaduna. Duk wanda Allah subhanahu wataala ya bashi dama ya zo ya ga wannan biki na kaddamar da wani littafi wanda Dr. Ibrahim Jalo Jalingo ya mai da shi zuwa ga Larabci domin faɗaɗuwarsa ƙasashen Larabawa da waɗanda suke ma'abuta jin Larabci. Kuma an ba da gayyata don alama an gayyaci malam, mu mun gani ne live ya zo kawo gayyatar kaddamar da littafin shi. To kuma insha Allah malam za mu zo mu take maka baya.